A Qur'ani ko hadisi ba inda aka ce ayi sadakar uku, ayi ta bakwai, ayi ta 40, ayi ta shekara, ayi maulidi, sai wani ya ce akwai su. Sai ka ce zo mu yi tare Allah tsine. A tsinewa makarici ni da kai. Ya halatta ka faɗa shi kuma in ya isa ya fito. Kuma malamai suka ce in ya isa ya fito ba zai iya fitowa ba. Shi yasa ba mu zafafa harshe ba idan kun lura a karatutukan baya. Na ja muku bakin, yau zan fassara muku kila dan saboda ayar ta dace. Na taɓa faɗin cewa tsakanin masu sunna da suke kira zuwa ga gaskiya, suke ƙoƙarin ɗora mutane kan hasken Qur'ani da hadisi, da malamai na bid'a da ke jan mutane akan labarai da surutai da mafarki da karama da waliyai da shehuna na ƙarya da suke yi, tsakanin waɗannan mu mun ce waɗannan ababe da suke faɗa akwai kurakurai masu tarin yawa a ciki waɗanda ba su da asali cikin Qur'ani ko hadisi. Su kuma sun ce a mu ne makiya annabi, makiya waliyai. To sai nake cewa ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya mu da su, Ubangiji ta Allah ka kunyata shi. Na ce kuma in sun isa su faɗi haka, kun taɓa jin sun faɗa? Kaga ban ce ba ma a tsine, dan lafazin tsinewa kila da nauyi, wani zai ce Malam Ja'far yayi Allah tsine, ban yi ba cewa ko ba haka ba. Nace ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya a tsakaninmu ka kunyata shi. Ya Allah, duk wanda yake kan gaskiya ka taimake shi. Wanda yake kan kuskure ka shiryar da shi ya gane ina ne daidai. Su je su yi haka. Mu ba ta muka a kunyata su ba, a'a, mai ƙarya a kunyata shi. Kuma wani salo da yan bid'a suke bi, wato salon da Laraba ke cewa ramadni bida'iha wan sallat, wato abin da Hausa yake cewa sai mai kashi yawa mai tusa dariya. Ma'ana shi yana bid'a kuma sai ce dan bid'a wai shine kuma dan Ahlus sunna wai shine dan bid'a. Sai ka suna cewa yan bid'a sun ce kaza, kaga banda sawu ne. Su fa su ne suke bid'ar da ita suke ci, su sha, su yi gida, su je umara, su je Makka, su yi komai da bid'a suke ci. Ƴaƴansu ma an ciyar da su da bid'a, ita ce sadakin auren su. Amma Ahlus sunna ku sunna qaulan wahidan. To amma tare da haka sai ka ji suna cewa yan bid'a, yan bid'a, yan bid'a. Wannan dabara ce ta ɓadda sawu. Mu abin da muke so shine, ya Ubangiji, dukkan wanda yake kan bid'a Allah ka rusa shi. Ya Ubangiji, dukkan wanda yake kan sunna Allah ka taimake shi. In sun isa daga nan zuwa ƙarshen azumi su yi wannan addu'ar mu ji. Abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Ubangiji ta'ala ya ce inna hadha lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwal azizul Hakim fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Inna hadha, lalle wannan abin da aka karanta maka daga farkon sura zuwa nan, lahuwal qasasul haqq, shine labari na gaskiya. Lafazin alqasas yana ɗaukan ma'anan labari, sannan lafazin alqasas yana ɗaukan ma'anan bayar da labari din. Akan ce qassa ya kussu qassan wa qasasan. Idan an ce qassa ai tatabba'a kenan, ya bibici abu, ko qassa ai akhbara an shay'i kenan, ya ba da labarin abu. Haka akan ce iktassa, duk dai ma'anarsa ɗaya, ko ka ce qassa ko ka ce iktassa, duk ma'anarsa ɗaya. Alqasasu ko labari ko ba da labari. Amma alqissatu wato labari kenan. Alqisasu shine jam'in alqasas, a shine jam'in alqissatu, amma alqasas mufradi ne. Kar wani ya fahimci cewa suratul qasasi ya ce surar labarai, ya buga. Masu jin larabci sai su yi masa dariya, domin idan ka ce labarai ma'ana kana nufin jam'i ne na kissa, shi ko jam'in kissa ana yi ne alqisas bi kasr alqaf, amma alqasas labari ɗaya ko kuma ba da labari. Fartadda ala asarihima qasasa, tatabbu'u shay'in shine alqasas a cikin larabci. Allah ce inna hadha lahuwa alqasasul haqq.